أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin amincewar Ubangiji, aiki da muke ɗauke da shi mun uwa almajirai duka Sayyidina Rasulullahi, aiki ne dangane da abin da ya shafi a samun farin jini da kuma samun jama'a a gurin da ya shafi gurin kasuwa, gurin da ake tafiyar da harka na kasuwa, ko kuma mutum yana buƙatar Allah ya kawo mashi misali farin jini na mata, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya shafi farin jini na kasuwa, da dangane da abin da ya shafi mai yawatawa ne ko kuma a yana zaune ne a waje ɗaya. Farkon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don haka maka wannan kuka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, maganin ka na almajiri, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za ka yi cikin amincewar Ubangiji shine za ka rubuta wannan ayar Imratul Aziz Tarawih Fatiha, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka rubuta ta cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ka rubuta wa azin nasu bil hajji tuka rijalan wa ala kulli damir yatina min kulli fajjin amik a jikin takarda, sai ka naɗe layar, sai ka ɗaura a kan carbi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗaura akan carbi, sai ka kama wurin la imratul aziz ɗin. In ka yi ƙafa ɗaya, sai ka yi a wato wa'azin fil nasi ɗin shi ma ƙafa ɗaya, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To cikin amincewar Ubangiji, farin jini dai kam da jama'a, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a samu wannan albarkar sayyidina Rasulullahi. Za a samu farin jini. In kuma mutum yana buƙatar farin abin da ya shafi mallaka, to cikin amincewar Ubangiji zai rubuta wannan aya ta Imratul Azizi kafa bakwai, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya wanke fuskarsa, sai ya je shi gurin wacce yake buƙatar ya mallaka ɗin. Wannan haka ake aiwatar da shi cikin amincewar Ubangiji. Akan kuma iya rubutawa kafa bakwai, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sha, sannan a wanke fuska, a sha, a wanke fuska, kullum kafa bakwai bakwai, kafa bakwai, a sha kafa bakwai, a wanke fuska, tsawon kwana 7, sannan sai a je gurin wanda ake buƙatar a mallaka. To cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala za a samu mallakan shi, kuma za a samu hankalinsa sosai da sosai, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah mana sutura, Allah ya datar da mu. 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah mana sutura, Allah ya datar da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, kuma da wani aiki akan abin da ya shafi farin jini da kuma samun jama'a akan kasuwa. Ana yin wurdin zina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal musawwamati wal an'ami wal haras zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Za a yi wurdin ta cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala 1141, 1141, ba da 11 ba, da 41. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana aiki ne tsawon kwanaki 3. To cikin amincewar Ubangiji, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum zai kalli yadda zai samu farin jini cikin al'umma, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya taimake mu, Allah mana sutura, Allah ya datar da alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, alhamdulillah.